Labaran ƙasa da na ƙetare.
Hukumar JAMB ta saki sakamakon waɗanda suka maimaita jarrabawar yayin da ɗalibai sama da 20,000 suka ƙaurace wa damar da aka ba su. Mahajjatan jihar Borno sun yi wa Najeriya addu'ar zaman lafiya a Madina. Ɗaliban Najeriya da suka dawo daga ƙasar Sudan na fuskantar matsala wajen rijistar jarrabawar ƙwarewa. A ƙetare kuwa, wasu hare-haren jiragen yaƙin Rasha sun yi ajalin mutane 12 a Ukraine. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai ta cikin labarin ƙasa da na ƙetare na yau Lahadi 27 ga watan Zulƙida 1906 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da 25 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sunana Maryam Usman na gado, ga kuma cikakkun labaran. Hukumar shirya jarabawa ta shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa ta sakamakon jarabawar da ta yi wa ɗaliban da suka samu matsala a jarabawar a shekarar 2025. A wata sanarwa da kakakin hukumar Fabian Benjamin ya fitar a yau, ya bayyana cewa daga cikin mutane 336,845 da aka sake sanya ranar rubuta jarabawarsu, 21,082 ba su halarta ba. Babu kuma cikakken bayani akan waɗanda ba su halarta ɗin ba. Don har za a iya tunawa dai, an fitar da sakamakon farko na jarabawar a ranar 9 ga watan Mayu na shekarar 2025. A nan ma dai hukumar ta shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ɗin JAMB ta bayyana cewa babu wanda ya samu maki mai yawa a sakamakon sake jarabawar da ta yi na jarabawar a jihohi biyar na kudu maso gabas da kuma jihar Legas da kuma da suka samu matsalar na'urori. Hukumar ta bayyana cewa 'yan kaɗan ne kawai suka samu maki 217, yayin da kashi 99 suka samu ƙasa da maki 200, wanda hakan ke nuni da cewa ba wanda ya kai yawan maki a zaman da aka soke na jihohi shidan da lamarin ya shafa. Nan kuwa, wasu ɗaliban Najeriya guda 47 da suka tsere wa rikicin Sudan a watan Mayun shekarar 2023 suna fafutuka wajen yin rijistar jarabawar cibiyar kula da ƙwararrun likitoci da likitocin haƙora ta Najeriya sakamakon wata matsalar takardu. Ɗaliban, waɗanda da yawa daga cikinsu suka gudo ko kuma gwamnatin tarayya ta kwashe su ba tare da takardar izinin fita ba, a halin yanzu suna fuskantar ƙalubale domin cika wa'adin rijistar, inda ayyukansu na gaba ya dogara kan yin rijistar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa waɗannan ɗalibai sun yi karatu a jami'ar Sudan International University. An kwashe su kuma zuwa Najeriya a rikicin shekarar 2023 a Sudan yayin da suke karatu a shekarar ƙarshe. Ɗaliban sun ce da amincewar hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC, an ba su damar ci gaba da karatunsu a asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Da yake magana da NAN a ranar Asabar a Abuja, ɗaya daga cikin ɗaliban ya ce sun yi nasarar kammala karatunsu a shekarar 2024, inda suka karɓi takardar shaida. Ya ƙara da cewa a halin yanzu suna shirye-shiryen zana jarabawar cibiyar da ke bada lasisin aikin likita. Ɗalibin ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata shine gabatar da bizar shiga ta farko da bizar fita ta ƙarshe. A nan kuwa, wasu gungun alhazai daga ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno sun taru a masallacin Annabi Muhammad da ke Madina domin gudanar da wani taron addu'o'i na musamman, inda suke roƙon Allah da ya taimaka wa jami'an tsaro wajen yaƙi da matsalar Boko Haram a jihar ta Borno. Mataimakin shugaban ƙungiyar, Alhaji Gana Fugu, ya ce taron addu'ar ya zama wajibi domin neman tsarin Allah da albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Sai dai Fugu ya ce an shirya wani taron addu'a a Maka, inda za a yi addu'o'i ga Najeriya da shugabanninta, ciki har da gwamna Baba Gana Zulum na jihar Borno, domin neman kariya a wajen Ubangiji. Nan ko dakarun sojojin rundunar 17 a jihar Katsina sun yi nasarar halaka wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne guda 21. An kashe mutanen ne a yayin wani sumame da aka kai a mafakar 'yan ta'adda da ke dajin Shawu a garin Ruwan Godiya da ke karamar hukumar Faskari a ranar Juma'a. A wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Nasiru Mu'azu, ya fitar, ya ce wannan samame ya raunata ƙarfin 'yan ta'addan sosai.
Jami'an hukumar yaƙi da sha da fitocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa sun kama wasu magunguna da aka ɓoye a cikin kunshin da aka yi wa lakabi da plantain chips a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Mai magana da yawun hukumar, Femi Babafemi, ya ce a cikin shafinsa na sada zumunta na X ya bayyana cewa ma'aikatan na NDLEA sun gano wani kayan da aka shirya a matsayin plantain chips. Babafemi ya gargaɗi 'yan Najeriya da su riƙa sanya ido a lokacin da suke karɓar kayan tafiye-tafiye. Nan ko mazauna unguwannin Tunga da Ɗorayi da Wailari da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano sun kashe fiye da naira 1,500,000 kowannensu domin gyaran tarangahumarsu da suka lalace. Sai dai duk da wannan yunkuri, har yanzu ba su samu wutar lantarki ba. Rahotanni sun bayyana cewa al'ummar yankunan sun ɗauki wannan mataki ne bayan dogon jinkiri daga hukumar da ke da alhakin samar da wutar lantarki, duk da cewa sashe na 15 na dokar da sake fasalin ɓangaren lantarki ta shekarar 2005 ya fayyace cewa ba aikin abokan hulɗa ba ne su saya ko su gyara lantarki. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Victor Christopher ya gudanar da bincike kan irin halin da al'ummar ke ciki da kuma matakan da hukumomi da masu ruwa da tsaki ke ɗauka domin shawo kan matsalar da ke barazana ga rayuwar yau da kullum ta mazauna yankin. Ga Muhammad Fadil Salihu da cikakken rahoton.
Bayan shekaru da dama da suka shafe suna fama, mazauna garin Tunga sun fidda tsammani a samun sabuwar na'urar transformer. Kasancewar ɗakin da ake ajiye transformer a da ya zama gurin zuba shara a halin yanzu. A cikin yanayi na tsananin zafin da ya haura sama da digiri 40 na ma'aunin Celsius, Sadiya Muhammad Rabo, mazauniyar yankin, ta bayyana irin wahalar da al'ummar ke fuskanta tun bayan da na'urar transformer ta lalace shekaru 3 da suka gabata.
Gaskiya kalubalen da muke fuskanta suna da yawa akan kuma duk rashin wutan NEPA. Dai yanzu akalla shekara kan ta uku muke ba wutan NEPA a Ɗorayi. Mai girma shugaba, a taimaka a agaza don Allah don Annabi a samar mana da transformer.
Ita ma Maryam Adamu Abdullahi, wacce ta goyi bayan maganar Sadiya, ta bayyana yadda ɗanta ɗan shekara 2 ya yi matuƙar kaɗuwa da ganin wutar lantarki a karan farko a wata unguwa da ke makwabtaka da su bayan sun shafe shekaru a cikin duhu.
Ni na ɗan ma da na je unguwa aka kawo ta aka kunna fanka, razana yi. Sakamakon ma shi bai san ma wutan lantarki. Kuma babu abin da ya kawo haka illa matsalar transformer.
Bayan waɗannan shekaru, Abubakar Idris Tinga, wanda sana'arsa ta ta'allaka ne da wutar lantarki, ya kasance cikin zulumi tare da zuba ido yana kallon yadda kasuwancinsa ke durƙushewa a hankali saboda babu ciniki.
Ina sana'ar sai da kayan wuta ne anguwa da ɗan gyare-gyaren harkar wuta. To kuma ka san sai da wuta duk wannan abubuwan za su ci gaba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nema kasara mana sana'o'in mu na wannan gurin.
Haka ma lamarin yake a Wailari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da ke da yawan jama'a mai ɗauke da kimanin mutane miliyan 1 ko sama da haka. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ci gaban Wailari Katar Reke, Yahaya Usman, ya ce taransifomar tasu ɗaya tilo ba za ta iya jure wa lodin da yankin yake buƙata baki ɗaya ba, lamarin da ya jefa al'umma gaba ɗaya cikin duhu bayan lalacewar taransifomar.
Da ta lalace da muka ɗan haɗa kuɗin da ya kai kimanin 450,000 muka kai ta can Sabon Gari Kwakwace, to yayi mana dai gyara ingantacce, so ta sake lalacewa. Mu dai kiran da muke yi ga malama hajiya gwamnati da ta dubi halin da muke ciki, duba da zafin da ake ciki, saboda ita wannan wuta kamar security ne a unguwa.
Hana ƙarya, a iya cewa yankin Wailari sun samu maye gurbin na'urar taransifomar daga KEDCO kafin ta sake lalacewa, yayin da garin Tunga ba su yi wannan dacen ba, kamar yadda wakilin ƙungiyar ci gaban Tunga, Muhammad Adamu Indabawa, ya tabbatar mana.
Transformer nan sai da mutanen unguwan nan suka haɗu suka haɗa kusan naira 880,000, aka je aka gyara transformer nan aka dawo da ita. Ko sati 2 ba ta yi ba ta ƙara yin bindiga. Kai, akwai lokacin da muka nemi ma KEDCO su ba mu transformer ko da tsohuwa ce, mun je a kwamitance ya fi so biyar, amma ba su ba mu transformer nan ba. Ƙarshe ma cewa suka yi ba su da ita.
Bayan shekaru 3 na korafe-korafen da da su da babu duk ɗaya, al'ummomin sun ɗauki nauyin gyaran sun ɗora wa kansu.
Amma wannan wani abu ne na wucin gadi.
Duk irin matakan da 'yan unguwa za su ɗauka na gyara sun yi iyayensu, ba a samu nasara ba. Kuma yanzu unguwar kanta ta fara samun matsala, domin waɗansu sun fara tashi sakamakon rashin wuta.
Yawanci hanyoyin da suke zama x-ray way, ko ka fita daga Tunga ko ka shigo, sun fara zama barazana saboda rashin wutar lantarki. Kaga ana bin gidajen mutane, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan.
Ɗan siyasa ba wanda ba mai magana, amma kowanne sai yaudare mu. Kuma mun riga mun ajiye wannan zaɓe zai zo, ba wanda zai sake zuwa ya ce mu zaɓe shi, wallahi mu zaɓe shi, kowa ya shi.
Gwamnati tana farin cikin cikar shekara 2 akan mulki, mu kuma muna bakin cikin rashin transformer, ga sauro ya dame mu. Dan Allah dan Annabi gwamnati ta taimaka mana da samun mana transformer, ruwan nan da wutan nan muke samu.
Duk da yanke tsammani da suka yi, mai unguwar Tunga Lawan Inuwa ya yi kira ga hukumomi wanda abin ya shafa da su kawo musu ɗauki.
Akalla gidaje wanda muke kusan 1,200 da suke kan transformer nan, ga zafi, ga rashin ruwa a unguwa, saboda haka ya haifar da cututtuka. A matsayina na mai unguwa, muna roƙon mai girma gwamnati da a duba mu, mu fita daga cikin wannan kangi da muke ciki, saboda wallahi da hanyoyin da ya kamata mu bi a gwamnatance mun bi.
Yayin da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar KEDCO Sani Bala Sani ya sake kasa amsa ɗimbin kiraye-kiraye da saƙonnin da aka yi masa kan lamarin, shi ma manajan daraktan hukumar samar da wutar lantarki ta jihar Kano ya ƙi cewa komai kan lamarin, duk da irin wahalhalun da mazauna yankin ke fuskanta. Idan za a iya tunawa, a watan Nuwamba shekarar 2013 gwamnatin tarayya ta yi amfani da kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki masu zaman kansu guda 11 domin inganta rarraba wutar lantarkin, amma rashin kayayyaki da sauran ƙalubale ya sanya ayar tambaya kan ingancinsu. A yayin da mazauna garin Tunga da Wailari suke cika shekaru 3 babu wutar lantarki, suna kira tare da miƙa kokensu ga gwamnatin jihar Kano, hukumar KEDCO da sauran masu ruwa da tsaki da su gaggauta ɗaukar matakin maido da wutar lantarki a yankunansu.
To da fatan masu ruwa da tsaki za su yi duba akan wannan lamari. Kuna shan labaran ne daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. To madalla, a ƙetare kuwa akalla mutane 12 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a faɗin ƙasar Ukraine sakamakon hare-haren da jiragen yaƙin Rasha marasa matuƙa suka kai cikin dare, kamar yadda jami'in yankin ya da ma'aikatan agajin gaggawa suka sanar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ta ce an kashe yara a guda uku a Zhytomyr da ke yammacin Kiev. An kuma kashe wani mutum mai shekaru 70 da haihuwa a kudancin Mykolaiv. Hakan na zuwa ne kwana guda baya da babban birnin na Ukraine ya fuskanci ɗaya daga cikin har-hare mafi muni tun farkon mamayar Rasha.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya sanar da dakatar da aikin matatar mai ta Fatakwal daga ranar 24 ga Fatakwal daga ranar 24 ga watan Mayu da muke ciki na shekarar 2025. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Femi Sone ya fitar a ranar Asabar. NNPC ya ce ta dakatarwar na daga cikin shirin gyare-gyare da duba ingancin aiki. Ya ce za a ci gaba da sanar da ci gaba da matakan da za a ɗauka.
Za ku saurari labarin wasanni.
A fagen wasanni, kocin Manchester United Ruben Amorim ya shaida wa ɗan wasan gefe na Alejandro Garnacho cewa za a bar shi ya koma sabon club.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To da wannan muka kawo ƙarshen labaran. Kafin mu karkare, ga muhimman kanin labaran da kusa. Da fari kun ji cewa hukumar JAMB ta saki sakamakon waɗanda suka maimaita jarabawar, yayin da ɗalibai sama da 20,000 suka ƙaurace wa damar da aka ba su. Kun ji mahajjatan jihar Borno sun yi wa Najeriya addu'ar zaman lafiya a Madina. Ɗaliban Najeriya da suka dawo daga Sudan na fuskantar matsala wajen rijistar jarabawar ƙwarewa. A ƙetare kun ji wasu hare-haren jiragen yaƙin Rasha sun yi ajalin mutane 12 a Ukraine. Abincin wani gubar wani shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin wanda ya tace labaran Victor Christopher, Nura Mudi da ya tallafa wajen fassara, Kamaluddin Muhammad ya sada ni da ku, sunana Maryam Usman na Gado. Mu kasance lafiya.